Sun yi laifi akan laifi kenan, saboda na farko yin zinan haramun ne, sannan na biyu kisan kan kuma haramun ne. To laifi akan laifi kenan. Babu mafhumi a cikin maganar cewa wancan tunda fin ƙarfi ne aka yi da sauransu, to wannan tunda ba fin ƙarfi ba ne su za su iya zubarwa. Ai su min babu aula su zama ba su kashe wannan ran ba, domin su da yaddan su suka yi, sun san kuma hakan zai iya faruwa. So saboda haka abin da ya kamata su yi shine su tuba wa Allah maɗaukin sarki. Sannan kuma ɗan ba na wannan mutumin ba ne, nata ne dai kamar yadda wancan ya zama. Kuma wannan za su iya gama, maimakon su zauna su yi ɓarna, sai su je su jin ta aihu, sai ta je su ɗaura aure su ci gaba da zaman su. Wannan ɗa dai zai gaji uwarsa, amma ba zai gaji uban ba dan bai da uba a shar'ance. Yawwa, amma mu yanzu saboda gurɓacewar lamari sai kaga mutum ya zo sun yi zina da mace ta haihu, sai ya zo ya ce ɗansa ne, kuma ya ikirarin ɗansa ne, kuma a bashi ɗan, kuma har ya ci gaba da renon shi da a zuwa su yi ta rikici da 'ya'yansa na asali lokacin da aka zo mutum gado ko wani abu ya faru. Wannan duka rashin tsoron Allah ne da kuma cire kunya da aka yi a cikin zukatan mutane. Abu ne wanda ake a ɓoye, sai ya zama cewa yanzu har ma mutum yana ikirari ya zo ya fito ya faɗa. So wannan yana nuna mana duniya ta zo ƙarshe, sai dai Allah ya kiyashe mu, ya kiyaye zuriyar mu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.